To daga nan sai aka zauna aka yi ta mubaya'a wa Sayyidina Abubakar har dare ran Litinin, Talata. To washe gari Talata har dare sai Abbas ya ce, shin me muke jira da manzon Allah ne? Haka za mu bar shi ba za mu masa kabari ba? Haka za mu bar shi ba za mu masa kabari ba? Ba dai wanda ya tunani zai masa kabari. To sai aka ce ai ya kamata a masa kabari. To da dare washe garin Laraba sai aka ɗauko fari tuni aka ce to kabarin da za a yi akwai kabarin mutanen Makka, akwai na Madina, wanne ne za a yi ne? Shin a binne shi a nan ne garin nan ko a kai shi Makka ne garin kakanninsa? Sai wani ya ce na ji manzon Allah yana cewa annabi inda ya rasu nan ake masa kabari. To shikenan sai aka zartar da wannan, aka ce to maganan kabari irin na shakku za a yi ko lahadu za a yi? Aka ce a kira su dukan su biyu, duk wanda ya fara zuwa a yi nasa. Sannan aka tona kabari sallallahu alaihi wasallama, aka shimfiɗa katifa, aka yi masa wanka, aka yi masa wanka. Shikenan aka yi ta tun ran da rasuwan ta zo ana ta shiga ne ana ta yin sallah. Tun daga Litinin din masu mubaya suna mubaya, masu zuwa sallah suna zuwa sallah, tun Litinin, Talata din har zuwa Laraba da dare. To inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, Allah yana yin salatin sa wa Muhammadu, mala'iku suna yin salati, mu'mina suna shiga suna yin salati, suna sallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Aka yi tai, aka yi tai, ba dai ba taru dai an ce wannan yi shugabanci ai sallan jana'iza ba, duk jama'a shiga suke suna sallah, suna salati, suna fitowa, maza da farko, mata da ƙarshe, yara kuma da ƙarshe. To na haka aka yi. Wannan yana nuna ƙarfin imanin Abubakar. Kun ga ƙarfin imanin Umar yadda ya kai, amma sai abin ya mai da shi hankalinsa bai iya ya tsawaya ba saboda girman bala'i. Babban musiba ba kamar rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata rasuwa in ba ta manzon, duk bala'in da ya samu ne bai kai kamar wannan irin bala'i ba na cewa manzon Allah ba shi zai alaihi salatu wasallam ya kaura ya koma lahira. Aw ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Anan masu yin hujja da cewa wai ba a ganin annabi bayan annabi ya rasu, wai da ana ganin annabi bayan annabi ya rasu, wannan jayayya da aka yi ta yi, za a kai shi Makka ne, za a kai shi Madina ne, za a yi masa shakku ne, za a yi masa lahadu ne, ai da ya faɗi yadda za a yi. Kuma bayan lokacin da aka zaɓi Abubakar da aka yi jayayya, Banu Hashim suka ce a zaɓi Aliyu, har aka zauna wata 6 ana kaiwa da kawowa tsakani, maganan gado ne, maganan khalifanci. Ai da annabi ya fito ya raba wannan gardama tsakanin yassa da abokinsa Abubakar. Suna faɗin waɗannan hujjoji abin da ba sani ba. Annabi ya riga ya ba da ma'auni, man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Duk wanda ijtihadi in ya gane gaskiyar da Allah yake nufi lada biyu, in ya kuskure lada ɗaya an yafe masa. Annabi ya riga ya ba da wannan ma'auni. To duk abin da ya faru ai kaga ijtihadin ne zai yi, amma annabi an ce ya rasu. To daga baya sai aka zo ana jayayya, shin Aliyu za a zaɓa ko Abubakar za a zaɓa? An yi jayayya akan wannan, Banu Hashim sun ce a zaɓi Aliyu, sauran jama'a gaba ɗaya sun zaɓi Abubakar. In wannan jayayya ce annabi ya fito ya raba, ai maganan khalifanci ta ƙare, tun da ka taso komo ka riƙe abunka.
Wallahi.
A ba wani maganan khalifa, dama muna ce ka rasu ne, amma tun da kana nan ba maganan wani khalifa, kai ne mai abunka. Kaga an huta kenan da cewa mu wani ya zama khalifa tun daga annabi ya dawo yayi magana. Ko kuma a maganan gado, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ce duk wanda ijtihadi in bai kuskure ba lada biyu, ya kuskure lada ɗaya. Abubakar ya ijtihadi ya samu lada biyu, ya ce nanu ma'ashul Anbiya la nurasu kuma tan huwa sadaqatun, mu annaba ba a gadon mu, hadisi ne duk abin da muka bari ba a gado. Fadima ta ce a'a ana gadon annaba, wa wurin Sulaimanu Dawuda. Aka ce a'a abin da Sulaimanu ya gada annabci ne da ilimi da hikima da shari'a, ba fahamna ha Suleiman, ba wai gadon dukiya ba, tunda su ƴaƴansa 19 ne. Kaga nan an yi ijtihadi, Fadima ta samu ɗaya, shi Abubakar ya samu biyu. To in annabi ya fito ya ce ke yarinya, ke yarinya, wannan fa abokina ne, ki masa ladabi. Kai kuma Abubakar ka dube ni wajen yarinyan nan, ƴata ce, yankin jikina ne. In ya fito ya faɗi haka akwai sauran gado? Ai ya fito maganan gado ai ta tashi tunda ya fito ya yi magana. To haka kuma wajen shiga Sham, waɗansu shiga Ba komai, wanci akwai bala'i a koma. In annabi ya fito ya raba wannan rikici, nan ma sai a ce ba mu yarda ka koma ba, tunda dama muna ce ka rasu ne. Kaga nan duk abin da ya faru, in annabi ya fito ya yi magana a lokacin, za a ce ashe abin da Umaru ya faɗa gaskiya ne, dama Umaru ya ce bai mutu ba, yana da rai, zai dawo, gashi ko ya dawo. To Abubakar abin da ya faɗa ya zama kenan ƙarya? A'a, Abubakar ai ba ya ƙarya, sunansa As-Siddiq. Idan Abubakar an dangana masa ƙarya, ba jagora duniya kenan, ba jagoranci kenan duniya, jagoranci ya rushe, domin jagora makareci ba jagora.
Babu.
Jagoranci ya rushe inda aka ce makareci shine jagora. To saboda haka ya kwanta ya yi shiru din, ya bar su da ijtihadi shi yafi. Amma daga ba su Imran Husaini su ganshi, ko Usman ya ganshi, ko wane ne ya ganshi, wannan ba wani rikici, lokacin rikici ya wuce. Ko kuwa Usman, Shehu Usman Dan Fodi ya ganshi a Degel, ko Shehu Tijani ya ganshi a Morocco ko Algeria, ko waɗansu ganshi a Misira, ko waɗansu ganshi a wani wuri, wannan duk ba lokacin rikici bane. A lokacin bayyana karama ne da bayyana mu'jiza. Mu'jizar manzon Allah in ta bayyana shi, kai kana da karama zaka ganshi. In mu'jizarsa bata bayyana shi ba, komai karama ka ba za ka ganshi ba. In kuma mu'jizarsa ta bayyana shi, baka da karama, ba za ka ganshi ba. Kamar dai akwatin talabijin ne da gidan talabijin. Mu'jizar mu ajiye ta a talabijin, idan ana yin shirye-shirye a gindin talabijin can, to in kana da talabijin a gidanka, in ka buɗe wannan gurin, to za ka ga abin da suke yi. Amma in can gidan ba su buɗe ba, wato wajen mu'jiza kenan, ko ka buɗe naka sai ka ga shu shu shu, ba za ka ga komai ba a ciki. In ko can sun buɗe, amma kai talabijin ɗinka ya ɓaci, ko ka buɗe ba za ka gani ba, ko kuma baka da lantarki, baka da abin wutan nan, duk ba za ka gani ba. To haka in mutum in ba shi da kuɗi a banki, ba shi da kuɗi a bankaɗe, kare ce kowa ma haka ne. Kai wa kanka hukunci, kamar mutane kowa da nasa hukunci. Rasulullah shakirin wa kayyin min nabiyyin qutil.